Ubangiji. Yawwa, wanda kaga yana miƙe ƙafa, yana abin da ya ga dama, yana ganin ai tsakaninsa da Allah ai komai ya yi shi ba babu wani abu, to alama ne na cewa mutum bai san Ubangiji ba. Amma yayin da mutum ya san Allah, ya san Allah, to a wannan lokacin kuma ba abin da zai zo zuciyarsa in ba tsoron Allah ba. Kaga saboda shugaba alaihi salatu wassalam ya fifici duk halittan Allah, shi yasa sai zama shine mafi tsoron Allah a duk cikin halitta. Yawa, innama ana atqakum lillahi, in ji shugaba. Manzo Allah shi yafi kowa tsoron Allah. Kuma kaga dubi sanda aka yi Badar, manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin arishu tare da Sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya daga hannu yana roƙon Ubangiji, yana: ya Ubangiji, alƙawarin da kai mun, alƙawarin da kai mun, idan aka halakar da wannan al'umma, Ubangiji ba za a bauta ma ba. Gashi ya san cewa Ubangiji ya masa alƙawari shine da nasara, amma manzo Allah ya dinga addu'a. Wasu sun ce har mayafin shugaba sallallahu alaihi wasallam yana sakkowa saboda daga hannu yana roƙon Ubangiji. To sanin Allah ne, wanda ya fi ka sanin Allah to za ga ya fi ka shayin Ubangiji saboda ya san Allah. Yawa, amma wanda kake gani na ganin ai mu babu komai, ina an gama, to alama bai san Allah ba. Yawa, shi yasa yan uwa a daina haka, ko ka ji wata fadala wanda yi kaza, ko irin fadala ta ɗariƙa ko makamancin irin wannan, mutum ya miƙe yadda ya ga dama. In kai yadda ka ga dama tun a nan duniya, kai ma za ka tsinci abin, za ka tsinci kuwa bacin rai kuwa. To ko mutum duk yadda yake, kowane ne shi, ko ɗan waye, kowane irin baiwa Allah ya baka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, wannan shine girma. Na'am.